Kai budurwa ta maka abinci, ta maka wanki, ta ƙara maka gyaran ɗaki, in ta kama ma ta baka can ƙasa ƙasa ka ci, ainihin abincin nake nufi. Amma kuma sai ka zo ka yaudare ta. Bros, fear God. Ka ji wani sabon salon yaudara. Ki zo ɗakina, na miki alƙawarin ba zan taɓa ki ba. Idan ka ce mata ta zo ɗakinka, ka mata alƙawarin ba za ka taɓa ta ba. Kai idan ta ce maka ku je Shoprite za ta ɗauki komai ba, za ka yadda ku je ne? Idan namiji ya ce miki ki zo ɗaki shi ba zai taɓa ki ba, sai ki ce mishi ku je Shoprite, ke ma ba za ki ɗauki komai ba. Ku je ku kakkalli abubuwa sai ku kama hanya ku dawo. Idan shi a tunanin shi haka ne, guy, baka taɓa haɗuwa da yarinya ba. Kawai kun haɗa social media kun fara chatting, you start dey tell her say you don miss her. Bros, na lie, you wan fuck her. Kana son kawai ka ci can kasa kasa ne. Maza ku rage yaudara. Maza ku rage yaudara. Za ka ga zankaɗe ɗin namiji fa da matarsa har da yaransa a gida. Amma wallahi in ya tashi zankaɗa ma yarinya ƙarya, sai ya ce mata ai ya taɓa yin aure, matar ba ta da mutunci, sun rabu. A'a, ai an mishi auren dole, ai baya son matan. Alhalin kuma in ya zo dare ma watakila in ta ce mishi she is tired, roƙanta yake yana so ya shiga. Maza ku dinga jin tsoron Allah mana. Ba wai fa na ce mata ba sa yaudara ba fa. Mata na yaudara too. Mata muna yaudara too. But to be honest with you, maza, ni a tunanina gaskiya kun fi mata yaudara. Because no matter what a girl did to a guy, the only thing da za ta iya maka shine ta ci kuɗinka ta kasa biya. Kai kuma idan ka ci ta fa, za ka iya biya? Idan kai ka fara disvirgin ɗinta fa, har abada ba za ta sake samun virginity nan ba. Ka disvirgin ɗinta, ka disvirgin ɗinta kenan. Kaga ba za ka iya biyan ta ba. Shi yasa ana cewa maza na dumping mata. Me abin dumping a wurin maza? Har wai idan kin yi nema da mutum ki rabu da shi, you be happy. Na you dump you, no be you dump am. Saboda ban tsakanin kuna cin juna ko? Amma su maza they can proudly say it out. Ai na gama da ita, ai na ci. Ya na ci ya ishe ni. But ke mace za ki iya fitowa ki faɗa haka? Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake cewa before you started dating someone, knows what you are going there for. If you are going there to eat his money, that one na different issue. If you are going there to love him ne. Shi yasa fa ni I have a friend that say ba ta soyayya. Ba ta soyayya. Kai idan ma baka da kuɗi ba za ma ta saurare ka ba ne. Ba ta soyayya, harka ne a gabanta. She's my good friend. Ta iya ba da shawara. And I also always told her that kin ga rayuwar nan, it will not lead you to anything. You are very young. Kina zaman zaman ki, you are respecting yourself. Sai kawai ki dinga bin maza thinking that tunda kin bi shi, ke komai zaki sai dai ki yi shi da protection. In ba zai sa condom ba, ba za ki yi ba ko? Wata ran that condom go disappoint you and disappoint your life. In ya ga dama ya sa uku, in Allah ya ce asirin ku sai ya tonu, sai ya tonu. In yana da cuta ya je ɗebo ya jangaɓo miki fa. Kai kuma da kake biye biye a waje yaudara, yau ka yaudari wannan, gobe ka yaudari wannan. In ka ɗebi cuta ka kai wa matarka a gida fa, ka yi da ku duka biyu. In kuma ta ja maka Allah ya isa, ka je can ka haɗu da mahaliccinmu. Maza a dinga duba mana.